Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗumbin jama'a a jihar Osun sun tarbi tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya isa garin Osogbo, babban birnin jihar Osun, domin halartar babban taron ƙarshe na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ADC gabanin zaɓen gwamna da za a gudanar a ranar Asabar. Atiku ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta cewa ya isa Osogbo tare da tawagar abokan siyasar domin nuna goyon baya ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC Dr. Najim Folasayo Salam da kuma jam'iyyar a yayin gangamin ƙarshe na kamfen. Ya ce manufarsu ita ce ƙara tattara goyon bayan jama'a tare da yin kira da na ƙarshe ga al'umman jihar Osun da su baiwa jam'iyyar ADC damar samar shugabanci na gari da kyakkyawan tsarin mulki. AA Atiku Abubakar ya bayyana cewa ADC na neman amincewar al'ummar Osun domin samar da shugabanci mai ma'ana, kyakkyawar mulki da makoma mafi inganci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.